Ka yadda daidai da rana ɗaya a ce ka taɓa hakkin wani ma'aikaci da yake ƙarƙashinka. In ka taɓa hakkinsa, baka gode ma Allah ba. Kujerar da Allah ya baka, yaushe za ka waiwaya baya? Ai ka wuce wajen. Yaushe za a ce masinjoji da direbobi za ka iya taɓa hakkinsu? Ka yi godiya ma Allah? Masu ba ka yi godiya ma Allah ba. Ba ka yi godiya. To ka duba rayuwar mutanenmu. Duk lokacin da mutum ya samu ni'ima, duk lokacin da mutum ya samu ni'ima, a lokacin yake buɗe babin butulci ma Allah. Butulci ma Allah shine waɗansu da Allah ya fifita ka a kansu, kuma ka waiwaya ka ce za ka nemi finci a wajensu. Eh, ba ka yi godiya ma Allah ba. Ba ka yi godiya ma Allah ba. Ba ka yi godiya ma Allah ba. To yau duk kwangilan da za a bayar sai waɗanda Allah ya tsare. Duk kwangilan da za a bayar, wadda zai sa hannu ya ba da kwangilan, kuma da shi za a zo a kasa moro-moron kwangilar. Ai girma ya faɗi. Ai girma ya faɗi. Girma ya faɗi. Ka duba Zulƙarnaini. Zulƙarnaini shi yana daga cikin waɗanda Ubangiji ya ba matamkini power a bayan ƙasa. Kudu da arewa, gabar da yamman duniya sai da ya taka. Duk inda ya je shine yallaɓoi. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Wa yas'alunaka an dhil qarnayn. Allah ya ce suna tambayan ka game da Zulqarnain. Qul, Allah ya ce ka ce musu, sa'atlu alaikum minhu dhikra. Zan karanta muku labarin Zulqarnain dalla dalla. Inna makanna lahu fil ardi. Allah ya ce mun bashi tamkini a bayan ƙasa. Sai ce wa atainahu min kulli shay'in sababan. Mun bashi dama da sababi da zai cimma komai. Malamai suka ce yau in Allah zai tada Zulkarnaini, zai shiga jirgin sama ya daga ta ya tafi da ita. Don Allah ce wa atainahu min kulli shay'in sababan. Wa atainahu min kulli shay'in sababan. Wata ran Zulkarnaini sai ya fita rangadi iko, yayi gabar, yayi yamma, ya kewaya. A cikin tafiyar sai ya bi wata hanya. Thumma atba'a sababan hatta idza balaga baina saddain.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد حتى إذا بلغ بين السدين وجد وجد من دونهما قوما لا يكادون.
Wajada min dunihima qauman.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Qala ma makkanni fihi rabbi khair.
مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Allah ya ce thumma atba'a sababan, sai ya bi wata hanya, hatta idza balaga baina saddain, sai da ya isa tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu. Waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a tsakanin waɗannan duwatsun. Jama'a, muna fahimta? La yakaduna yafqahuna qawla. Allah ya ce mutanen ba su iya fahimtar maganan da ake musu, ma'ana ba su jin yaren wasu idan ba nasu ba. Haka dai da nune-nune da ishara Annabi Zulkarnain ya yi musu bayani, suka fahimci abin da ya isar musu na sako. Hatta idza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman, ya samu waɗansu mutane a tsakanin waɗannan duwatsun, a gaba da waɗannan duwatsu, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar waɗansu mutane in ba yaran su ba. Qalu ya zal qarnaini, sai suka ce mishi, ya Zulqarnain, inna ya'juja wa ma'juja Mufsiduna fil ardi, suka ce kaga Ya'juja da Ma'juja suna mana mugun barna a bayan ƙasa, sukan saɗaɗo su kurɗo ta tsakanin waɗannan duwatsun su zo su karkashe mana jama'armu, su lalata mana dukiyarmu da amfaninmu. Fahal naj'alu laka kharja, shin ba ma tara maka wani kuɗi mu baka ba? Ala an taj'ala bainana wa bainakum sadda, kayi mana aikin da zaka toshe tsakanin mu da su. Kala, sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce ai damar da Allah ya ban a rayuwa ita ce mafi alkhairi kan abin da za ku ban. Ba wani mutumin kirki a duniya da Allah zai ba shi dama akan wani wai zai taimaki wani kuma sai ya karɓi kuɗi a hannunsa. Wannan sai dai wadda bai san godiya ma Allah ba. Ai ka wuce wajen, ai ka wuce wannan wajen, yalla boy, ka wuce wannan wajen, ka wuce wannan wajen, ka wuce wannan wajen. Wannan mutumin da yake ƙarƙashin ka a ofis ɗin, abin da yake rayuwa da shi a wata guda, abin da ɗanka ke rayuwa da shi ya fi abin da yake rayuwa da shi. Yaushe kuma da ka koma jikinsa kana fince a jikin hakkokinsa? Gaskiyar magana shine in za mu buɗe Alkur'ani mu karanta mu yi aiki da Alkur'ani za mu shiryu. Sai dai mu karanta Alkur'ani mu je mu yi abin da ranmu yake so, wannan kuma daban. Fahal naj'alu laka kharjan, ai fahal naj'alu laka mala, shin ba ma sanya maka wani kuɗi mu yanke maka ba? Ala an taj'ala bainana wa bainakum sadman radman sadda, akan ka toshe tsakaninmu da su su daina zuwa suna mana barna. Kala, sai ce musu ma makkanni fihi rabbi khairan, damar da Allah ya ban na mulki da dukiya da dama ita ce mafi alkhairi akan kuɗin ku da zan karɓa. Fa a inuni bi quwwa, ya ce kuma ku zo ku sa hannu a haɗu a yi aikin da ku, aj'al bainakum wa bainakum radman, zan toshe muku tsakaninku da su. A haka ya toshe musu, ko kwabin su bai karɓa ba. Wannan shine godiyan Allah a shugabanci.